Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga Jamhuriyar Nijar. Shugabannin ƙungiyar AES, wato shugaban ƙasar Nijar da kuma na Mali da kuma na Burkina Faso, sun tabbatar da cewar a kwanakin nan za su saki kuɗin AES domin kuwa sun kammala. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi daga Jamhuriyar Nijar. Bayan da ƙasashe guda uku suka fice daga ƙungiyar ECOWAS, wato ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso. A wannan taki ne suka sanar da lokacin da za su fitar da kuɗaɗen AES, wanda suka ƙirƙiri ƙungiyar da suke kiranta da wannan suna. Ƙungiyar AES dai ta kasance ƙungiya ce da shugaban sojin Nijar da na Mali da na Burkina Faso suka haɗa kai suka ƙirƙire ta, wadda suke kiranta AES. Ƙungiya ce da suke haɓaka tattalin arzikin ƙasarsu da kuma kawo wa ƙasarsu tsaro da ababen ci gaba tun bayan da suka hamɓarar da shugabannin ƙasashen nasu na dimokuraɗiyya. A wannan lokaci ne shugabannin suka fitar da sanarwar cewa za su saki kuɗaɗen AES domin kuwa sun kammala, yayin da suka ba da sanarwar za a daina amfani da kuɗaɗen ƙasar Faransa, wanda ta kasance uwar goyonsu a baya. Tun a baya ne dai suka ƙirƙiri wannan ƙungiya wadda suke kiranta AES. Ƙungiyar sun ƙirƙire ta ne tun bayan da suka hamɓarar da shugabannin dimokuraɗiyya, yayin da ƙasashen uku suka zama ƙasashen mulkin soji. Bayan da suka hamɓarar da shugabannin sun ƙirƙiri ƙungiyar AES, to tun lokacin ne suka fara ƙirƙirar kuɗaɗen da za su ci gaba da amfani a ƙasashen nasu guda uku, yayin da kowace ƙasa za ta yi amfani da kuɗin da suka tsaida shi. Kuma sun yi alƙawarin cewar babu bambancin kuɗi tsakanin na Nijar da na Mali da Burkina Faso, domin kuwa ƙungiyar AES ita ce ƙungiyar su guda ɗaya wadda suka kasance a ƙarƙashinta. A kwanakin baya waɗannan shugabanni guda uku sun sanar da cewar in dai har ka kasance ɗan ƙasar Nijar ko ɗan Mali ko ɗan Burkina Faso, to ka tabbata uwa ce guda ɗaya ta ƙirƙire ku, domin kuwa babu wani abu da zai raba ku, kun kasance 'yan uwa, domin sun haɗe kansu shugabannin, dole talakawa ma su haɗe kansu. Kuɗin AES da ya kasance kala ɗaya ne da na ƙasar Nijar ɗin da na Mali da na Burkina Faso, domin kuwa sun ce babu bambanci a tsakaninsu, kuma nan ba da daɗewa ba za su ci gaba da amfani da kuɗaɗen, yayin da za su kori kuɗaɗen ƙasar Faransa, za su haramta amfani da shi a duka ƙasashen guda uku. Shugabannin sun ƙara da cewa wannan ci gaba sun same shi ne tun bayan da suka fara mulkin soji a ƙasashen nasu, bayan da suka hamɓarar da shugabannin dimokuraɗiyya. Ƙarin ci gaba kuma sai bayan da suka ƙara fita daga ƙungiyar ECOWAS. Shugabannin ƙasashen uku sun tabbatar da cewar sun ƙara samun matuƙar ci gaba tun bayan da suka fita daga ƙungiyar ECOWAS, yayin da suke yi wa mutanensu albishirin cewar kwanan nan za su saki kuɗin AES, yayin da za su daina amfani da kuɗaɗen ƙasar Faransa. Masu sauraro, kada ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.